Magana kan tsaro, ko shakka babu, duk wanda yake kallon bidiyo a 'yan kwanakin nan, wato zai ga yadda 'yan bindiga suka kamo waɗansu mata, suka cire musu hijabi, suke dukansu da kan bindiga. Wannan abun zai tada hankali ƙwarai da gaske, ko in ce ya tada hankali ƙwarai da gaske, kuma abin da ya kamata ya tada hankali ne. Abu na biyu, mutanenmu da aka kashe a Kwara, ko shakka babu wannan kisan da aka yi a Kwara kisa ne wanda ya yi muni, sama da mutum 100 da wani abu an kashe su, an yi damejin su. Kai ka ce a Najeriya kamar ba a kashe waɗannan mutanen ba. Sai wani umarni na je kana yi ka da shugaban ƙasa ya bayar, wai umarni a je a buɗe barrack. Mu wannan ba shi muke buƙata ba. Mu abin da muke buƙata, muna sane da cewa gwamnatin Najeriya tana da ƙarfin da duk wani ɗan ta'adda za ta iya murƙushe shi. Amma har yanzu tambayar da muke da shi akan gwamnati, me yasa 'yan ta'adda har yanzu suke ci gaba da kashe mutane, suke ci gaba da cin karensu babu babbaka? Me yasa? Dole wannan kira ne ga shugaban ƙasa a karin farko, domin shi ne Commander in Chief of Army Forces. Kashe mana al'umma da ake a Najeriya, arewacin Najeriya, kashe mana al'ummar musulmi da ake yayi yawa. Domin mutanenmu ba kiyashi ba ne, mutanenmu ba dabbobi ba ne. Mutum na farko kenan, shugaban ƙasa. Na biyu, muna kira da National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu. Malam Nuhu Ribadu, mun sani kuna yin ƙoƙari, amma ko shakka babu wannan ƙoƙarin ku wato kamar ana zuba gujiya a bayan ƙwarya, abu na zirarewa. Abin da yasa na faɗi haka, 'yan bindigan nan kowa ya sani ba ƙarfin gwamnati suka fi ba. Amma ta yaya ne 'yan bindigan nan duk lokacin da suka ga damar kashe mana al'umma kurin za su zo su kashe mana mutane, su kashe, sun kashe banza, su ƙara gaba? Bayan Malam Nuhu Ribadu, muna kira ga babban ministan tsaro, Janar Christopher Musa, wanda an cire Badaru ne saboda an ce bai kware ba, kai aka kawo ka. Tsakani da Allah, shin daga kawo ka zuwa yanzu, mu 'yan Najeriya a matsayinmu na waɗanda an cire wani saboda an cire wani an kawo ka saboda wancan bai kware ba, kai da ka kware, wani ƙoƙari kake a matsayinka na babban ministan tsaro daga lokacin da aka ɗora ka zuwa yau? Muna buƙatar mu san irin ƙoƙarin da kake. Ko a'a, kurin sai dai waɗansu su dinga fitowa suna zagayawa suna raba naira dubu goma goma a cikin ambulance suna cewa a taya ka da addu'a. Nan gaba kenan zaka fito takara, ba wannan yida ba maganar tsaro ɗin ta dame ku ba. Sai mutum na uku, Alhaji Bello Matawalle, shine ƙaramin ministan tsaro. Waɗannan mutanen da na kawo daga kan shugaban ƙasa zuwa wannan mutum uku, alhakin rayuka da tsaron 'yan Najeriya na wuyan ku ne. Kamar yadda shi Alhaji Bello Matawalle mun gani a wayannan 'yan kwanakin an yi bukukuwa a gidansa, Allah sanya alkhairi, amma ba buki ne abin da ya kamata a mai da hankali a kai ba. Abin da ya kamata a mai da hankali a kai shine amanar al'umma da Allah ya ɗora muku. Rayukan mutane waɗanda kuka rantse kuka dafa Alkur'ani, musulman cikinku, kiristocin cikinku suka dafa Bible akan za su tsara waɗannan rayukan. Waɗannan su ne abin da ke kanku. Waɗannan su ne abin da idan ba ku sauke wannan nauyin ba, tun daga duniya Allah zai wulaƙanta ku, Allah ba zai bar ku ba. Tun daga duniya Allah zai zare albarka cikin kujeru, cikin shugabanci na kujerun da Allah ya danka muku. Domin waɗannan kujerun da kuke kai, Allah ya danka muku su, ya gaya za ku yi. Shekaru 3 da suka wuce ko 4, ba ku ne akan waɗannan kujerun ba, waɗansu ku ne ba ku ba. Malam Nuhu Ribadu shekara 4 da ta wuce ba shine National Security Advisor ba. Haka Janar Christopher Musa ba shine ministan tsaro ba, wani ne. Haka Bello Matawalle ba shine ministan tsaro ba, wani ne. Haka Tinubu ba shine shugaban ƙasa ba shekara 4 da ta wuce, wani ne shugaban ƙasa. To kamar yadda a shekara 4 da ta wuce wasu ne ba ku ba, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka nan da shekara 5 masu zuwa ba ku ba ne, waɗansu ne. Saboda haka tun yanzu, tun akwai ragowar lokaci, ku yi abin da ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai kalle ku da idon rahama. Kashe al'ummar da ake, jinin mutane da ake zubarwa a Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, da wani yanki na Kaduna, da wani yanki na Niger, da wani yanki na kudancin, ko ka ce da wasu yankuna na Middle Belt, ko ka ce Benue, ko ka ce Plateau, ko ka ce duk wata jiha da ake zubar da jini babu gaira babu dalili, waɗannan jinanan duka suna wuyanku. Ba daidai ba ne sai in lokacin bikin ɗan ɗaya daga cikin ku ya taso mu ganku kun haɗa kai kuna zaune guri ɗaya kuna harkar bukukuwanku. Amma harkar kashe al'umma kowa ya kama gabansa ya felle, yana yin abin da yake so, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Wannan ba daidai ba ne, haƙƙinmu ne mai kira akan ku. Lalle ku sani cewa akwai jinin al'umma akan ku, akwai nauyi da ke kanku wanda kuka rantse don kiyaye shi. Wanda babban abin da za ku sauke na alkawari da kuka ɗauka tsakaninku da Allah, tsakaninku da al'umma, shine rayukansu da ake kashewa a dakata haka.
Domin muna masu tabbatar muku da cewa mun rantse muku da Allah, na rantse muku da tsarkin mulkin Allah, babu yadda za a yi tun daga duniya Allah ya bar ku da jin daɗi, Allah ya bar ku cikin walwala, Allah ya bar ku cikin rayuwa ta jin daɗi, matuƙar ana kashe bayin Allah babu dare babu rana. Wannan shine ƙarshen ci baya akan gwamnatin da ana kashe al'umma babu dare babu rana, amma tana nuna halin ko in kula. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala a cikin jami'an tsaronmu da waɗanda suke kuma da riƙe da kujeru manya-manya da za su iya magana kan abin da ya shafi kashe mana al'umma da ake, duk waɗanda suke yin ƙoƙari a kai. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah kuma ka taimake su. Dukkanin waɗanda kujerun ne suka dame su, 2027 ce ta dame su, ba jinin al'ummar mu da ake kashewa ba. Ya Allah, muna roƙonka ka hana su komawa kan kujerunsu 2027. Allah, yadda ka ba su kujerun, Allah ka ƙwace, Allah ka canja kujerun ka bawa makiyansu waɗanda bayan sun hau za su gallaza musu. Da muke yi akan sauke wannan mutumin da aka ɗauki INEC aka bashi. Muna gaya wa gwamnatin tarayya ba za mu yi bacci ba, kuma wallahi ba za mu huta ba sai mun ga an sauke wannan mutumin. Wannan shugaban INEC ɗin ba za mu taɓa yadda ba. Ba za mu yi bacci ba, ba za mu huta ba sai gwamnati ta sauke shi kamar yadda muka faɗa, kuma da gaske muke. Kuma kin sauke wannan mutumin ya nuna cewa waɗanda suka yi uwa suka yi makarbiya aka kawo wannan mutumin kan wannan kujerar, ya nuna suna da mugun hadafi ga al'ummar musulman arewacin Najeriya. Ya nuna suna da ajanda, ya nuna sun dage sai wannan mutumin ya tabbata a matsayin shugaban INEC saboda su zalunci al'ummar musulman arewacin Najeriya, su zalunce mu haka kurin kan abin da ba mu ji ba, ba mu gani ba, dan zalunci irin nasu. In ba haka ba, ba dalilin da zai sa dukkanin mutumin da Kiristocin Najeriya ko na arewacin Najeriya suke ganin cewa bai musu ba a matsayin a ɗauki wani shugabanci a bashi, babu dalilin da zai sa a hana wannan mutumin shugabanci a matsayinsa na musulmi, amma mu mu zo mu bayyana wannan mutumin bai mana ba saboda azzalumi ne, ya nuna inda ya nufa, amma wannan mutumin har yanzu a kasa sauke shi. Dalilin da yasa na ce idan su suka nuna ba sa buƙatar wani a matsayin wata kujera wacce ta zaɓi ta shafi gwamnatin tarayya ake hana shi, Malam Nasiru El Rufai ya cancanci duk wata kujera ta minista, ya cancanci duk wani mukami wanda ya kamata, wanda ake bawa mutum a matsayinsa na wanda yake ɗan ƙasa, ɗan arewacin Najeriya, wanda ya kamata a saka masa saboda wahalar da ya gwamnatin Tinubu. Amma saboda zalunci irin na waɗannan mutanen, waɗannan arnan suka hana a bawa Nasiru El Rufa'i kujerar minista saboda ba su ƙaunarsa, saboda a ganin su barazana ne ga addinin su na arnanci. Amma haka aka hana Nasiru El Rufa'i. Amma da wani dalili za a zo a naɗa wanda yake mu a wajenmu barazana ne ga zaman lafiyar Najeriya, barazana ne ga zaɓen 2027, barazana ne ga haɗin kan al'umma na arewacin Najeriya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba in ana neman haɗin kansu lokacin zaɓe? Mutumin da barazana ne ga duk wani musulmi da zai tsaya takara a Najeriyance, kuma muna da tabbas akan haka saboda muna da rubuce-rubuce da mutumin nan ya yi su waɗanda yake nuna ƙiyayyarsa ta ƙarara ta zalunci tsakaninsa da musulmi. Ta yaya za mu fito mu kawo dalilanmu mu ce ba ma son mutumin nan, amma a dage sai an ajiye mutumin nan? To waɗanda suka dage sai mutumin nan ya ci gaba da zama shugaban INEC su sani zamansa shugaban INEC ga abin da zai haifar. Na farko, babu yadda za a yi zaman wannan mutumin a matsayin shugaban INEC ya haifar da yadda a lokacin da aka ce an wayi gari an yi zaɓe 2027. Wannan mutumin duk lokacin da aka ce shine zai faɗi sakamakon zaɓe, babu yadda za a yi mu musulmai mu yadda da sakamakon zaɓen da wannan mutumin zai zauna ya faɗe shi, domin ba za mu taɓa yadda ba. Sannan abu na gaba, wannan mutumin zamansa kan wannan kujerar yana nuna cewa duk wani musulmi da ya fito takarar gwamna ko ɗan majalisa ko sanata, takararsa na cikin haɗarin wannan mutumin da zalunci. Ko da mutum ya ci, wannan mutumin na iya hana shi, domin wannan mutumin maƙiyi musulmi ne da musulunci. Zai yi ƙoƙari ya yi amfani da kujerarsa wajen ganin ya murɗa zaɓe na duk wani musulmi da zai tsaya takara don ya bawa arna ƴan uwansa, domin muna da dalilan da suka tabbatar da haka. Sannan in aka yi haka a ƙarshe, idan lallai lissafin da shaida da tabbas ya tabbatar mana da musulmanmu sun ci zaɓe, ko dai gwamnoni a wasu jihohi ko sanatoci ko 'yan majalisu, sai amfani da ƙiyayya da take tsakaninsa da musulmi sai hana su. Kar ku yi tsammanin kurin za mu naɗe hannu mu haƙura shikenan wai saboda tsabar mun fi kowa son zaman lafiya. Ba yadda za a yi mu haƙura mu yadda da wannan. To shi yasa tun kafin maganin a yi kar a fara muka ce a sauke shi.
A kawo wanda yake, ba mun ce a kawo musulmi ba, ko Kirista za a kawo, a kawo shi, bamu da asara. Me dalilin da yasa muka faɗa ka wannan? Fa office ɗin INEC ɗin, daga sanda aka buɗe, daga sanda aka creating na INEC, mutum 15 suka jagoranci INEC, mutum biyu ne kaɗai a cikin su musulmai. Daga Professor Attahir Jega sai Professor Muhammad Yakubu, su kaɗai ne musulmai, amma sauran duka arna ne, 'yan uwanku ne. Wannan ma da aka naɗa shi, ba ta muka ce a sauke shi saboda arne ne, ta muka ce a kawo wani ba shi ba, domin wannan ba mu yarda da shi ba. Amma a lokacin da idan al'ummarku waɗanda ba musulmai ba suka nuna ba sa son mutum, kamar inda suka yi wa Nasiru El-Rufai, ake sauke shi, ake kin naɗa shi ma mukami. A lokacin da mu za a kawo mana azzalimi wanda ya shirya zaluntar mu, wanda in dai wannan ne zai shiga, da shi za a shiga zaɓen 2027, ko shakka babu barazana ne ga tsaron Najeriya, barazana ne ga zaman lafiyar Najeriya. Amma mu fito mu faɗa haka, amma har yanzu saboda waɗanda suka yi uwa suka yi makarbiya suka kawo shi ba sa nufin Najeriya da alkhairi, ba sa nufin Najeriya ta ci gaba da ɗorewa a matsayinta na ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. A'a, suna da wata ajanda. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda yake da hannu wajen kawo wannan shugaban INEC ɗin, ya Allah muna roƙonka, dukkanin abin da yake takama da shi na wata kujera, dukkanin abin da yake takama da shi na wata dama Allah da ka bashi, Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka waɗanda in an roƙe ka da su zaka amsa. Ya Allah, ka raba duk wanda yayi uwa ya makarbiya ya kawo wannan mutumin kan wannan kujera, Allah ka raba shi da kujerar da yake takama da ita. Allah kowaye, Allah raba shi da kujerar da yake takama da ita. Allah kowane ne, Allah cire masa jin daɗi cikin kujerar, Allah cire masa kwanciyar hankali cikin kujerar da yake ji da ita. Ya Allah, raba shi da ita kamar yadda ka raba Fir'auna da kujerar da yake takama da ita.